أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ci gaba da karatun wannan littafi namu na Iziya. Muna fatan Allah ya sa abin da za mu faɗa mu faɗi daidai. Idan kuskure ya faru, muna fatan Allah shi ya fi muna wannan kuskure, ya shahi shi ga zuciyar wanda za su saurara, shi fahimtar da mu abin da ba mu gane ba. Insha Allah yau darasin namu ya yi daidai da ranar Juma'a 24 ga watan Jima'a da akhira, hijira 1440 daidai, wanda ya daidai da 29 ga watan biyu 2019 miladiya, inda za mu tashi yau shahi 236, inda yake cewa faslun. Wato kafin mu shiga fasali, wannan darasi shine darasi na 57. Wannan darasi shine darasi na 57 insha Allah. Mala ya ce faslun. Wannan fasali zai mu da bayan cewa as-salatu ala nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama wajibatun fil umri marratan. Yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wajibi ne ko da so guda a rayuwa. Na'am. Wata harumu salatin nan ko, wato kafin mu ci gaba, aƙallan shi Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallim, ko kuma Allahumma salli ala Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, ko kuma اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمدا وآل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. نعم، الله يسامو داتي. مالا يتي وتحرم قراءة القرآن بالتلحين. وتحرم قراءة القرآن بالتلحين، حرام ني متن liƙa karatu alƙur'ani da ɓatawa. Mutum bai iya bai na ta ɓatawa, ya kamata mutum ya koya. Ba son ɓata karatun alƙur'ani, saboda su da yawa idan ka ɓata karatu, ko da wasalin sama ya koma ƙasa, sai fassara ta canza. Allah yana nihin haɗin wata magana, sai ka faɗi wata magana saboda ka juya karatun alƙur'ani. Misali, wato innama yakhsha Allah min ibadihi ulama'u, innama yakhsha Allah min ibadihi ulama'u. Wato abin sani kawai, waɗanda suka yi tsoron Allah daga cikin bayan shi su ne malamai, don su suka yi karatu suka san haƙƙin Allah. Na'am, saboda malamai su suka yi karatu, sun yi wanda ba su yi karatu ba sanin daraja Allah da sanin ainihin matsayin Allah. Saboda haka Allah ya ce su ne suka yi sauran mutane tsoron shi daga cikin bayan shi. Kaga inna ma ya khasha Allah, wannan ala sabilil misali. Idan ka karanta shi inna ma ya khasha Allah min ibadihi ulama'a, ka birki ta fasar cewa daga cikin bayan Allah, Allah daga cikin bayan shi malamai hijin tsoro. Kaga birkita wasali guda ya sa fasar ta birkice. Wannan misali ne. Saboda haka karatun Qur'ani da lahan da banna shi na sa kai ta canza fassara, sai ya zama ka birkita magana Allah. Allah ya tsare mu. Saboda haka wajibi ne kowane mutum ya ƙoƙari a koya mai karatun alkur'ani. Mutum bai koya ma kanshi karatun alkur'ani, koya mai ne ake. Na'am, nan malam ya ci gaba da lissafa abubuwan da manyan kaba'irai, wanda kowane ɗaya daga cikin su yana iya kai mutum wuta. Allah ya tsare mu. Malam yana ya fara lissafan abubuwan da haramu, ya ce wal gibatu, haka nan giba. Wato giba shine Wato yi da wani, kamar yadda Hausa suke cewa yi da wani, ko kwarmato, ko kuma cin naman wani, kayan dai a kawo labarin wani a ci mai mutunci, a yi baje-baje da mutuncin shi. Alhali ko mutunci yana ɗaya daga cikin abubuwa wanda Allah ya tsare ma mutane. Allah wato ya kula da sha'anin jinin mutum da hankalin shi da mutuncin shi. Mutum yana daraja ga Allah. Allah baya son abin da ya taɓa ya zama an zubar da jinin wani, an kashe shi, ko an ci mai mutunci, ko an ɓata mai hankali. Na'am. Kinan dai yi da wani, giba, wannan bayi da kyau ƙwarai. Allah ya ba da misali cikin Alƙur'ani: ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuh wattaqullah. Kenan farkon can farko ya ce wala ya ga tabba adukum ba'da, hani ne kada ɗayanku yayi giban wani. Sannan ya ba da misali, shin ɗayanku yana so ya ci naman ɗan uwan shi bayan ya mutu? Kana jinyan ɗan uwanka bayan ran shi ya fita, maimakon ka biɗi mutane a kama ma a kai shi a gyara shi a kai shi makabarta, sai ka dubi inda ya yi tsoka ga jikin shi ka yanka ka ci. Akwai mai iya yin hakan nan daga cikin ku? Mutane ba su ya. Allah da kanshi ya ce fakarihitumuhu, kuna kin wannan, ba ku iya yin shi, ba mai iya yin wannan. To mai shari'a ya ce wato fakarihul awwala kama karihitumus sani, ku nisanci wato na farkon giba da mutane kamar da kun kaki na biyun ga cin nama, wato cin nama dan uwanka in ya mutu. Saboda ka giba ba ta da kyawu, babba haramun ci. Wannan mima da annamimanci shi ma yana ɗaya daga cikin manyan laihuka. Annamimanci shine game-game, ka je ka ce wane ya ce ma kaza, ya ce ma kaza, ya ce ma kaza. Shi ma zai fusata ya faɗa miyagun maganganu saboda abin da ya ji wancan ya ce mai. Sannan sai ka ɗauke waɗannan maganganu da ya faɗa kuma ka koma ka gaya mu wancan. Wannan shine annamimanci, gama mutane husuma, ko dai tsakanin mutum da mutum ko tsakanin al'umma da al'umma. Wannan laifi ne babba wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa a cikin hadisi cewa la yadkhulul jannata namamun, annamimi bai shiga aljanna. Dan game game mai haɗa mutane husuma bai shiga aljanna. Wannan laihi ya isa ya hana shi shiga aljanna. Allah da kanshi ce wala tuti kullu hallafin mahinin hammazin masha'in binamimin manna'in lil khairi mu'tadin asimin. Kada kai da'a, kada kai biyayya ga dukkan mai yawan rantsuwa walakantacce, masha'in binamimin, mai tahiya da annamimanci. Saboda wanda yake annamimanci zai riƙa faɗin magana ƙarya ce yake faɗa kuma ya ta rantsuwa don kai ka yarda. Allah ce to kakka saurari shi, kada kai mai ɗaya, kada ka ɗauki abin da yake faɗa. Mai tahiya da annamimanci mai yawan zunubi, annamimi kenan. Allah ya tsare mu. Wal hasadu, haka nan hasada. Hasada ita ce wato jin zafin Allah ya ba wani arziki, Allah ya ba wani wata ni'ima ko arziki na dukiya ko wani matsayi ko dai wani abu na daraja da Allah ya ba wani, sai ka riƙa jin haushi, ka riƙa ganin ina ma dai abin ya lalace. To wannan kamar kana faɗa da Allah ne, Allah ne ya ba shi wannan matsayi ko wannan wato wannan daraja, ka riƙa jin haushinta. Idan yayi hasara ka ji daɗi, idan wani yayi hasara ka ji daɗi, wannan shine hasada. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hasada tana cin addinin da mutum ke yi kamar yadda wuta ke cin itace. Saboda haka in kana hasadan wani, to ka sani kana ga yi kanka hasara, saboda hasadan nan taka tana ga canya addininka. Allah ya tsare mu. Wal gasabu, haka nan ƙwace. Mutum ka hi ƙarhin shi ka ƙwace mai haƙƙinsa, saboda ka hi ƙarhin shi bai da mai ceto sai Allah. To Allah bai gaugawa amma ba shi bari. So da yawa Allah bai gaugawa amma bai bari. In ka cuci mutum komi daɗewa wata rana sakayya za ta hito. Na'am, ka ƙwace mutum wani haƙƙi nashi saboda hin ƙarhi na kuɗi ko hin ƙarhi na jiki ko hin ƙarhi na iko. To wannan idan gwadin ƙarhi ne kai na jiki, Allah ya baka ƙarhin. Idan dukiya ce, arziki, ka gwada ka ƙwace arzikin wani, baka zo duniya da sisin kwabo ba, Allah ya baka arzikin kuma yana kallon ka, kuma zai sa kamar duk abin da ka aikata, kuma arzikin an baka ne domin jarrabawa.
A ga za ka yi amfani da shi, wato ka nemi lahira, ka nemi arzikin lahira, ko za ka yi amfani da shi ka yi takabburanci, ka riƙa tursasa ma bayan Allah da wannan arziki naka. Duk wanda Allah ya ba arziki yana ƙarƙashin jarrabawa. Iko Allah ya baka, to ikon nashi ne, sai ya baka wani ɗan ƙwarya ƙwaryan wani abu, ya gani za ka yi amfani da shi ka nemi lahira, ko za ka yi amfani da ƙwarya ƙwaryan ikon da Allah ya baka ka tursasa musu bayan Allah, ka matsa musu, ka walakanta su. Allah ya tsare mu. Saboda haka mutane cikin jarrabawa suke. Idan Allah ba mutum arziki ya nemi lahira da arzikin, sai Allah shi bashi. Idan ko yayi fajirci, sai ya gamu da wato sakamakon fajircin shi. Mutane wannan bayin Allah ne, kuma Allah yana son su. Duk wani matsayi da ka samu, kada ka ɗauki ka yi amfani da wannan matsayi ka riƙa walakanta mutane. Allah mutane bayin shi ne kuma yana son su. Da ka walakanta mutum, wato Allah bai kyalewa, in shi ba shi ya yahe ma ba, sai Allah ya hidda haƙƙin shi a lahira. Mu ba da misali, ko da kare, halitta kaskantatta, in ka aje ta, ka aje, ka ɗauko kare ka aje gidanka saboda kana son shi yayi ma gadi, ko yi ma gadin gida, ko yi ma gadin, yayi ma wato gadin bisa shi, ko dai kawai sha'awa. Akwai masu aje kare don sha'awa kawai, wanda shari'a ba tare da wannan ba. To sai kare ne fa kaskantatta halitta, ko ba kai ka halicce shi ba, Allah ya halicce shi. Idan wani ya taɓa shi ta hanyar jiwa, ya jehe shi, kashi ya yi kuka, sai ka jiranka ya ɓaci, saboda kai ka aje shi kana son shi. Ba kai matsayin halitta ba, kai ka halicce shi ba, aje shi kai yi don kana son shi, sai wani ya jehe shi, za ka ji baka ji daɗi ba. Za ka yi iya abin da kaka iya yi ma wannan da ya taɓa wannan kare. To kamar wannan ɗan ƙaramin misali ne. To shi Allah shi ya halicci mutanen kuma yana son su, kuma ka zo kana walakanta su, ka yi tsammanin Allah ya ƙyale ka, Allah bai ƙyale ka. Saboda ka kada ka yi amfani da matsayinka na kuɗi ko na iko ko na ƙarfin jiki ka riƙa ƙumtata ma bayan Allah. Ran da ka shiga hannun Allah ba za ka ji daɗi ba. Allah ya tsare mu. Ci gaba mala ya ce wa akalu amwalin nasi, da cin dukiyar mutane, bil batili, da banna ta kowace hanya. Ƙwace za ka yi, caca za ka yi, wato wajen iko za ka amshi, kai mai shari'a ne tsakanin mutane, ka riƙa amsan wani abu don ka mai da ƙarya gaskiya. Duk hanyar da za ka bi, sata ce za ka yi, duk hanyar da za ka yi, za ka bi ka ci dukiyar wani ba da yardar shi ba, ko kuma ma da yardar shi amma da yaudara ciki, ka yi mai wayo ya yarda amma yaudara ce, to wannan duka cin dukiya ne wato da ɓanna. Wannan duka bayi da kyau. Duk hanyar da za ka bi ka ci dukiyar wani ba ta halal ba, to wannan Allah ya hana shi babban hani, hani mai ƙarfi. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batili, kada ku ci dukiyoyinku tsakaninku da ɓanna. Ɓanna shine hanyar da ba ta halal ba. Duk hanyar da za ka bi ka cimma wata dukiya ka ci ta ba hanyar nan ba ta halal ba ce, to wannan ya zama cin dukiya, cin dukiyoyi tsakaninku da ɓanna. Da ya ce bil batil ai bil harami, da haram. Na'am, wa huwa anwa'un, cin dukiyar nan ta hanyar haram mala ya ce nau'i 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 ne da dama. Minha, daga cikin nau'o'in hanyoyin da mutum ke bi ya cimma dukiya ta hanyar haram, akwai as-suhutu. Wato suhutu shine wato na goro, karɓar na goro, cin hanci ko kuma rashawa. Kenan wajen ainihin hukunci, ka ba mai yin hukunci wani abu don ya rinjayar da kai akan abokin husumanka, abokin shari'anka. Ko kuma irin yadda duniya ta yi nisa yanzu, a wurin aiki ne an aje mutum, an yanka mai albashin da za a bashi, an yanka mai salar, an haɗa mai lokacin da zai fara aiki da lokacin da zai tashi, an haɗa mai abin da za a biyan shi. Amma yanzu abubuwa sun lalace. In kana son haƙƙinka a ma'aikata, mutum yana wurin aiki, yana biron shi ko yana ofis ɗin shi, za a biya shi in wata ya mutu, amma bai yi man aiki sai ka bashi na goro. To wannan ba ƙaramin lalacewa ba ne. Duk wanda ya amshi na goro don ya yi aikin da gwamnati ya sa shi za a biya shi, to ya ci haram. Ko baka roƙa ba an ka baka ce a aiki ne wannan aiki biya na aka yi da kuɗinka, bale ka ƙi yin aikin sai an baka wani abu sannan ka yi. Duk wanda ya haka nan ya ci haram. In kaɗan ya ci, in mai yawa ya ci haram. Shine wannan soto ne. Wa minhu akalu malil yatimi, daga cikin cin haram, cin dukiyar da bata halatta ba da banna, akwai cin dukiyar marayu. Mutum ya ci dukiyar marayi.
Akwai masu gwada ƙarfin kuɗi su ƙwace gidan marayi ko su ƙwace gonan marayi saboda suna da kuɗi. Allah ya kiyaye. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya faɗa dangane da wato cin dukiyar maraya. Allah ce innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama, waɗanda ke cin dukiyar marayu zulman da zalunci, innama ya'kuluna fi butunihim nara. Abin sani kawai wato wuta ce suke ci a cikin cikakkansu. Duk wanda ya ci dukiyar marayu ya ci wuta cikin cikin shi. Allah ya ɗauki musu alkawali mai tsanani, ya ce wasa ya salauna sa'ira, kuma da sannu za su shiga wutar jahannama. Duk wanda ya ƙwace marayu haƙƙinsu, wallahi in yana da rai ya jiya ya ji an faɗa ya maida musu haƙƙinsu. In bai maida musu haƙƙinsu ba ta hanyar wannan wato arziki nasu da ya ce, sai ya shiga wuta babu shakka. Wasa ya salauna sa'ira, da sannu za su shiga wutar jahannama. Allah ya tsare mu. Wata sa'ira mai tsananin ƙona. In baka san sa'ira ba, ai aqibatu amrihim, ƙarshen al'amarinsu, zalika na wannan cin dukiyar marayu da sun kai, finnari, za su makara a cikin wuta. Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mu. Saboda ka wajibi ne ga kowane musulmi ya kiyaye, ya san abin da ya ci, ka nisanci haram. Cin haram bai da kyau, saboda haƙƙin wani Allah bai yahi shi. Idan ka yi laihi wanda Allah ya haramta, wanda ba haƙƙin wani ba, ka yi ta istighfari, Allah na iya yahi ma. Amma haƙƙin wani, Allah bai yahi ma haƙƙin wani, sai an biya shi lahira. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ko kun san taɓaɓɓe daga cikin al'ummata? Suka ce ba su sani ba, Allahu wa rasuluhu alam. Yace al-muflisu min ummati man yati yawmal qiyamati bi salatin wa zakatin wa hajjin, yalli sau ayyukan alhairi, sannan ya cuci wancan, ya zubar da jinin wancan. Fa yuda hada min hasanatihi wa hada min hasanatihi, sai inda ladar ta kare a ɗauki zunubin su a sa gana shi a jiwa shi cikin wuta. Kenan da ladar shi za a biya wasu duk wanda ya cuta. Allah ya tsare mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na'am, idan kun lura za ku ga cikin darasin na ƙetare wato abubuwa guda biyu kuma muhimmai daga cikin almuharramat. Su ne na farko alkazibu, na ƙetare shi, na biyu kuma arriba, na ƙetare su. Saboda ka zan yi bayanin su a taƙaice, sai wannan bayani ya kwarari darasin matsayin wato cika darasin, saboda na ƙetare su ne a idona bai faɗa musu ba. Daga baya na duba na ga na ƙetare su, saboda ka zan yi bayanin su, wannan bayani sai ya kwarari darasin. Ƙarya dai da ake alkazibu, ƙarya ita ce ziddu sidiki, wato kishiyar gaskiya. Wa huwa qawlu ghairi alhaqqi, shine mutum ya faɗi abin da ba gaskiya ba. Mutum ya faɗi abin da ba gaskiya ba shine ƙarya. Allah madaukakin sarki ya faɗa cikin Alƙur'ani yana mai cewa inna ma yaftari al-kadhiba allazina la yu'minuna bi ayatina bi ayati llahi wa ulaika humul kadhibun. Wato abin sani kawai, waɗanda ke kirkiran ƙarya su ne waɗanda ba su yi imani da ayoyin Allah ba, kuma waɗannan su ne maƙaryata, wanda mutum zai ƙirƙiri abu bai faru ba ya faɗe shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaburat khiyanatun an tahadusa akhaka hadithan huwa laka musaddiqun wa anta lahu kadhib. Ya kai yaudara, yaudara ta kai matuƙa, yaudara ta kai matuƙa, wato kana ma ɗan uwanka bayanin abu, wato kana ba shi labari, shi yana gazgata ka, ya ɗauka gaskiya kake faɗa, kai ƙoƙariya kake mai. Wannan yaudara ta kai yaudara, ka ba ɗan uwanka labari yana sauraron ka, sauraron mai faɗin gaskiya, ashe kai ƙarya kake masa. Hadisi ingantacce wanda Buhari ya rawaito shi. Saboda haka ƙarya babban zunubi ce, tana da cikin manya-manyan abubuwa da Allah ya haramta ga musulmi. Musulmi an san shi mai gaskiya, musulmi mai faɗan gaskiya ne, baya ƙarya har abada, saboda ya san cewa Allah baya son maƙaryata. Saboda ka ƙarya ba ta da kyau, Allah ya tsare mu da ƙarya. Wannan ɗaya kenan daga cikin abubuwa biyu da na ƙetare. Abu na biyun wato shine riba. Riba shine ana samun ta wajen ciniki ko wajen canji, shi ma ciniki ne, ko kuma ba da bashi, mutum ya ba da kuɗi in za a maido mai, in za a biya shi a maido waɗanda sun kahi waɗanda ya ba da yawa. Misali ka ba mutum wato bashi jikka 100, sai ya maido maka in zai biya, sai a rubuta wani ya ba wani jikka 100, zai maido su Wato bayan sati 2 ko sati 3 ko ma ya kai wata, zai maido jika 120. To wannan riba ce. Na'am, ko kuma wajen canji, kuɗin iri guda ne. Can baya na yi karatun shi cikin Iziya ɗin, mun taɓa dan babin riba kaɗan. Kuɗin iri guda ne, wato dukan su sefa ce. Mutum yana neman canji, sai ka ce tun da takardar shi ta kuɗi da yake neman canji ta tsufa, in yana so za a bashi abin, za a rage wani abu ciki a bashi canji. To wannan riba ce. Ko kuma canji dai ne, amma kawo jikakka 10 yanzu, in an jima ka ka amshi ƙananan kuɗi, shi ma haramun ne. Na'am, saboda ka hanyoyin riba suna da yawa, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, akwai hanyoyin da ake bi a ci riba da yawa cikin ciniki. Allah madaukakin sarki ya yi magana dangane da riba cikin Alkur'ani mai girma, yana cewa allazina ya'kuluna riba, wanda suke cin riba a cikin ciniki a rayuwarsu ta duniya, la yaqumuna illa kama yaqumu allazi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Ba za su tashi a ranar kiyama ba sai kamar yadda wanda aljani ya buge ya suma, in ya tashi zai tashi falau, shi dubi gabas shi dubi yamma, bai san inda yake ba. Haka nan masu cin riba za su tashi a kiyama. Me yasa za su tashi haka nan? Zalika bi annahum qalu innamal bai'u mithlu riba, saboda sun ce ciniki kamar riba yake, sun halitta riba, alhali ku Allah ya haramta ta. Wa ahallallahu al-bai'a, Allah ya halatta ciniki, ka saye kayan mutum ya sai dama. Wa harramar riba, amma ya haramta riba. Ba ɗaya suke ba, Allah ya haramta riba. Allah ce faman sha'ahu mau'izatun, duk wanda wa'azi ya zo mai ya ji an ce riba ba ta da kyau, min rabbihi, daga ubangijin shi, fantaha falahu ma salafa amruhu ila Allah. Duk wanda ya ji wa'azi fantaha ya hanu, to falahu ma salafa, abin da yayi can baya kahin ya tuba, wato ya zama nashi, Allah ya halatta mai shi. Wa amruhu ila Allah, al'amarin shi na ga Allah, Allah na iya yafi mai laihin da yayi baya tun da ya tuba. Wa man ada fa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Wanda ko ya ci gaba da ya ji wa'azi, ya ji an bayyana riba ga matsayin da Allah ya ambata mata, ya ci gaba da yi, to taron irin wa'annan, fa ulaika ashabun nari, taron irin wa'annan wato su ne ‘yan wuta, hum fiha khaliduna, za su dawwama a cikin wuta har abada. Allah ya tsare mu. Saboda ka Allah ya ci gaba da cewa yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Allah yana wato lalata riba, ko da ka kuɗin sun yi ta taruwa da hanyar riba, sai Allah ya jeho musu wani bala'i su wargaje su lalace, Allah ya ta jeho asara ciki. Amma wa yurbi sadaqati, yana renon sadaka ya sa mata albarka. Wallahu la yuhibbu kulla kaffarin asimin. Allah baya son dukkan mai yawan kafirci, mai yawan zunubi, saboda ya ji an ce Allah ya hana amma kuma ya ki bari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa dangane da riba, ya ce hadisin da Jabir ya ruwaito, Allah shi ƙara yarda da shi, ya ce Jabir ya ce la'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama akilar riba wa mu'kilahu wa katibahu wa shahidai. Jabir ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsine ma mai cin riba da wanda ke yarda a ya ba da riba, wato a zo mutum zai ba da kuɗin shi jikka 100 ko zai ba da naira 10,000 ko 20,000, in za a biya a biya 25,000, sai a ce wani rubuta, da wanda ya rubuta ɗin da shaidun ku shaida na ba wani 20,000 zai mai domin 25,000, da wanda ya ba da kuɗin da wanda ya amsa da wanda ya rubuta da waɗanda sun kai shaida, duka Allah ya la'ane su, duka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya la'ane su, in shi Jabir. Wa qala hum sawa'un, manzon Allah ce duk ɗai suke, da mai badawan da mai amsa da mai rubutawa da mai shaidu, duk ɗai suke cikin laihi. Allah manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya la'ane su. Kuma hadisi ne ingantacce wanda a Muslim ya ruwaito shi. A cikin wani hadisi wanda Ibn Mas'ud ya ruwaito shi ma daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ar-riba salasatun, riba wato salasatun wa sab'una baban, riba tana da babi 73. Aisaruha mislu an yankiha ar-rajulu ummuhu, mahi sauƙin su shine misalin mutum ya kwanta da uwarshi wadda ta haye shi yayi zina da ita, Allah kiyaye. Shine mafi sauƙi daga cikin babi 73 na riba. Wa inna arbar riba, manzo Allah ce mahi riban riba shine irdur rajul muslim, Wato cin mutuncin mutum musulmi, wanda mu ambaci wato cin mutuncin mutum, giba, can cikin darasin. Wannan su ne abubuwan da wato na ƙetare. Wannan hadisi shi ma Ibnu Majah ya rawaito shi da Hakim, kuma hadisi ne ingantacce. Saboda haka ƙarya babban laihi ne wanda Allah baya son maƙaryata. Haka na riba ita ma laihi ne mai girma wanda mutum zai shiga wuta ƙarshen shi in bai tuba ba. Allah ya tsare mu. Wannan su ne abubuwa guda biyu wanda na ƙetare cikin darasin, alkazibu war riba. Na yi bayanin su ya kwararo darasin. Allah ya sa abin ya amfane mu, wato ya amfani wanda za su saurara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.